Maganan Allah, ana kiran mutane zuwa ga Allah, na cewa to ai ko din ma kaza, to abin ne yake taba mishi rai. Maganan Allah ne bai so. Maganan Allah ne bai so. A musulunci ko shaidan ne ya gaya ma gaskiya, ka karɓi gaskiya, ka bar shi da shaidancinsa. Amma wani ya gaya ma gaskiya ka tunzura kana faɗa, wai kana cewa ku ɗin ma ai ba ku gyara ba. A'a, wa'azin ne yake taɓa maka rai ba ka so. Allahu akbar. Alhaji Aliyu, ko karuwa ce ta tare ka tama maganan addini, ka yi godiya ma Allah. Ba ruwanka. Baya daga cikin sharaɗin umarni da alkhairi da hani da mummunan aiki sai in mutum baya yi kafin ya yi wa'azi a kai. Ko giya yake sha yake tafiya ya ce muku ku tashi ku yi sallah, ku tashi ku yi sallah. Duk wadda ka ko wadda bayi bin Allah ne ya maka wa'azi da ayoyin Allah, ka ɗauka. Ai kowa shi kaɗai za a tsaye da shi a mai hisabi. Shi mai wa'azin in bai yi aiki da wa'azin ba, ai wa kansa yayi wa. Wa kansa yayi wa. Kai ka ɗauka ka yi amfani da shi. Amma ka ce shi don bai yi amfani da shi ba ya zama wa'azi lalatacce ko wa'azin banza, ba za ka saurara ba ko ba za ka yi aiki da shi ba, kai ma ka cuci kanka. Ita gaskiya ba a iya rufe ta. In ga mutumin da yake so ya ɓoye gaskiya, ɓata lokacinsa yake. Ɓata lokacinsa yake. Sunnar Allah ce da ba ta canzawa, ba wadda ya isa duk ƙarfinsa ya rufe gaskiya. Sai dai ka ɓata lokacinka. Sai dai ka ɓata lokacinka. Kuma ba wadda ya isa ya faɗa da gaskiya, ita kaɗai gayya ce.